Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 24. To yaya, insha Allah. Tana kashewa ta tura mishi adres ɗin, sannan ta tashi ta faɗa mami batun zuwa. Ka kwantar da hankalinka har mu zo ɗin azahar. In Allah ya ba za mu dawo hannu biyu ba sai da Fadila, don haka ka kwantar da hankalinka. To wai duk me ya tsaida ku ne? Ya faɗi cikin ɓacin rai. Fuskar Mustapha kawai yake hangowa sadda ya gansu da dilan shi. Nadamar yadda aka yi bai faffasa mishi baki ba yake. Dilar tashi? Babu shegen da ya isa ya raɓe ta in ba shi ba. Kai dai ka bar shi a yadda na ce ɗin. Ka jira mu iso sati mai zuwa. Ma ta katse mishi tunani. Bai tsaya ba ta amsa ba ya kashe kira. Ya gaji da wannan ƙailular ta ma. Shi ke da dila. Shi zai dawo da Abasa tunda ya sani tana son shi har yanzu. Yau ko baccin asuba ma bata koma ba saboda murnar su Ummi za su zo. Da Mustapha ya kira ta ma ba su yi wata hira sosai ba, ta yi masa sallama, ta faɗa masa tana da baƙi. Suna gama karin kumallo ta shiga kicin da tunanin me za ta musu kafin su ƙaraso. Zobo ta fara tafasa da kayan ƙamshi, ta ajiye ya huce. Kafin ta fara kicin ya ɗora dambun shinkafa, sanin yadda suke son shi sosai. Wajen ƙarfe 10 tana haɗa zoɓon ta ji hayaniya a falo. Ko da ta leƙo ta ga Lila a hannun Afan, sai faman zillewa take tana son ya dire ta ta fara ɓanna. Oyoyo Lili, ta faɗi tana zuwa wajensu ta karɓe ta. Ku ne tun da safe? Ta faɗi tana kallon Amal da ta baje akan kujera tana zara hijabin jikinta. Asibiti muka je wallahi, mura take ta fama da shi kwana biyun nan, ga tari, ko bacci ba ma samun yi. Subhanallahi, Allah ya sawaƙe. Ki riƙa hana ta shan yogurt da furen nan masu sanyi ko da yaushe. Ta kalli Dila. Kin san hali ai, tunda ta iya buɗe firij kuma shi kenan. Ina mami ne ko bata tashi ba? Ke wai kamshi me nake ji ne haka? Ta faɗi tana miƙiya ta nufi kicin ba tare da ta jira amsar Dila ba. A baya ta biyo ta tana faɗa mata wanda za su zo. Allah sarki, kin ga rabon mu gaisa ashe. Ita ta taya ta aikin, ta yi mata fefe cikin suka gama komai lokacin har 12 ta gota. Tana shiga ɗaki ta ga wayar tana ƙara, da sauri ta ɗaga ganin yaya Faruk ne. Ya shaida mata sun kusa shigowa Katsina. Ai kawai ki wanka, ni bari in gyara falon. Ni bacci bacci ma nake ji. Amal ta faɗi tana miƙewa. Wankan Dila ta shiga. Tana fitowa ta ci karo da Afra a zaune tana latsa waya. A'a, saukar yaushe? Ban ji shigowarki ba. Ta yi murmushi. Har yanzu baki daina wannan wankan cinye lokacin ba Dila. Ta yi dariya tana goge jikinta da ɗan ƙaramin towel kafin ta ɗan ja stool ta zauna. Ya kike? Ya su mama? Suna gaishe ku. Fita ma za ki yi ko? A'a wallahi, baƙi dai za mu yi. Waɗanda na zauna a wajensu ne a Kaduna za su zo. Ta gyaɗa kai. Wani kam Dila, ya za ku ƙare da azahar ne? Ya za mu ƙare? Ya kwa za mu ƙare to? Ni dai ganin nake gara ki koma wajen tsohon mijinki. Ko ba kuma kin san halin shi, da ki je ki faɗa wani can wanda baki sanya za ku ƙare ba kuma. Ta aje man da take shafa ta jiyo tana kallon Afra. Ke yanzu idan na ce miki ma zan koma sai ki banna Afra? Ta yar guntuwar dariya. Ni da azahar kuma ai ta ƙare. Ba za ki gane ba Dila. Ta sake jiyowa. Kin ga Afra, dan Allah mu bar maganan nan. Ta ɗan taɓe baki. Ai shi kenan. Ni dama gaskiya nake son na faɗa miki, amma shi kenan tunda ba kya so. Murmushi mai sauti kawai Dila tai. To ina shi ɗan lelan naki? Wa kenan? Mustapha sunansa kowa? Kafin ta bata amsa wayar da ta yi ƙara. Wannan karar Ummi ce, ta faɗa mata sun shigo har ma suna hanyar adres ɗin da ta basu. Sai kawai ta shafa hoda da lip balm ta tashi. Doguwar riga atamfa ta ɗauko umbrella ta saka ta ɗaura ɗan kwalinta. Ina zuwa, ta ce da Afra tana fita. Afan ne kawai a falon yana kallon ƙwallo. Falon sai ƙamshi yake. Amal kenan, akwai iya aiki. Ta wuce ɗakin mami. A can ta tarar da su suna hira da Amal, Lili kuma ta yi bacci. Sun kusa isowa ne? Mami ta tambaya. Ai sun ma iso har sun taho nan gidan. A kai sun yi sauri. Bari in faɗa Muhammad. Ahmad dai babu rabansa gaisa tunda baya nan sai dai wani lokacin. Gaskiya kam, jiya ya min text wai sai next week zai dawo. Cewar Amal. Suna ai hirarsa sai ga Afan ya shigo. Ya shaida musu cewa ga bakin nan ma sun shigo tare da yaya Muhammad. Ɗauko min gyale na akan gado. Mami da Amal suka fita, ita kuma ta tsaya jiran Afan ya kawo mata gyala. Sai da ya kawo ta yafa sannan ta fito.
Waro ido ta yi bakinta a buɗe da mamakin ganin Aisha. Da gudu ta rungume su su biyan. Ashe har da ke ma za a zo, shine baku faɗa min ba. Ta yi dariya. Surprise! Cewa ta kar a faɗa miki ai. Cewar Ummi tana dariya. Gaskiya na ji daɗi. Ta juya wajen Faruk. Yaya? Habawa, ashe kin gani? Ta yi dariya. Ina wuni? Ya hanya? Ya kuka baro su momi? Alhamdulillah Fadila. Mun same ku lafiya? Lafiya ƙalau. Amal ta kawo musu lemo da ruwa. Yaya Muhammad ya kalli Faruk, mi sallah ko? Haka ne, azahar ta yi. Ya faɗi yana kallon agogo. Tare suka miƙe suka fita. Ki kai su su ma su yi sallar, mami ta ce da ita. Ɗakinta ta tafi da su suka yi sallar, sannan ta ɗauko musu abinci. Afra ta miƙe tana faɗin, to ni zan tafi. Kai, tun yanzu? Ai ko abincin kya ci ‘yan mata. Kalmar ‘yan mata ta yi mata zafi. Dole idan za ta yi wa zuciyarta adalci, ta san babu yadda za a yi Dila ta faɗa mata baƙan magana. Amma haka ta tunzura zuciyarta akan magana. Ni na ƙoshi, ta faɗi tana nufar hanyar waje. Dila ta raka ta har bakin gate sannan ta dawo. Kai, amma wannan ƙawar taki sai a hankali. Wani abin da yake damun da take ta yaƙi haka? Dila ta yi dariya. Kai, karki wa ƙawata sharrin nan naki. Gaba ɗaya suka ci abincin har da ita. Nan suka zauna suka dinga hira suna ba ta labarin abin da ya faru bayan ta taho. Ita kuma tana ba su nata har ma akan azahar da kuma batun aurenta da Mustapha. Sai kai ta tsokana ta wai an kasa yayansu, su sun so su maida ta Kaduna. A lokacin Amal ta leƙo, fira ta yi daɗi ko? To ku fito a sake gaisawa. Suna dariya suka dawo falo. Baki buɗe Dila ke kallon Mustapha da ke zaune cikinsu sai hira ake da yaya Muhammad. Suna haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya. Ta girgiza kai kawai ta janye idanta. Sun yi hira sosai duk da kusan kaso 2 hirar ta rabu. Su Faruk na nasu, su Dila ma haka. Har sai bayan da suka yi sallar la'asar sannan Faruk ya nemi da su tafi. Ba dai yanzu za ku juya ba, Mami ta tambaya da damuwa a fuskarta. A'a, sai gobe da sassafe. To me na tafiya kuma, ku da kuka zo gida? Ta kalli Dila. Maza a je a buɗe mishi ɗakin Ahmad, ki sake share shi. Ta gyaɗa kai ta wuce cikin jin daɗin su Ummi za su kwana. Katse mata gardamaye, dole ya tsaya. Su ukun suka fita, shi Mustapha da yaya Muhammad. Ita kuma tare da su Ummi suka yi girkin dare. Bayan sun kammala ne ta ɗauki naya Faruk ta kai mishi. Har lokacin kuma suna tare da Mustapha. Tana fitowa yana shigowa. Ka dawo? Eh, yau na ga gari ai. Ta yi dariya. Ashe har aure ya zo biki faɗa min ba. Ta sadda kai cikin jin nauyin shi. To Allah ya tabbatar da alkhairi Fadila. Allah ya sa ƙarshen wahala ki kenan kin ji? Amin yaya. Ta ji daɗin yadda ya fahimce ta. Suna hirar dare ne Mustapha ke shaida mata ai komai ya kusan zuwa ƙarshe. Dan sun haɗa duk wasu shaidu da suke so akan kisan Abba. A yadda yake faɗa mata ta san bata na lokacin shari'ar, amma ta ji daɗi sosai kuma ta sake gode wa Faruk akan jajircewar shi akan kes ɗin na ganin an hukunta waɗanda suka kashe shi. Agogo ya kalla ƙarfe 9:30 na dare babu kiran Afra. Ya ɗauko ya shi ya kira ta. Bai tsaya amsa sallama ta ba, kai tsaye tafi ga abin da yake son ji. Ya kuka yi da ita? Kin samu kin shawo kanta? A'a wallahi, bata wani saurare ni ba. Na rasa ya zan yi da ita kuma. Amma dai gobe ma zan koma. Katse kiran yayi, hakan ba zai aiki ba. Ya zaci za ta saurari shawarar ƙawarta ne, amma tunda hakan bai samu ba, zai bi wata hanya. Rasa Dila wani abu ne da bai hango yiwuwar shi ba. Haka ya ta sake-sake har bacci ya kwashe shi. Tun da safe kuwa ƙarfe 8 yana ƙofar gidansa Fadila. Dutsen tsayin da ya fito da ita, insha Allahu ta fito gare shi kenan. Dan zai ɗauke ta ne su tafi tun da matarsa ce. Yanzu kai baka zaɓi lokacin tafiya karatun ba, sai gab da siyasa nan da za mu buƙace ka? Ya sadda kanshi. A yi haƙuri yallaɓai, zan dawo ai, zan zo ko yaya ne. Shi kenan, amma ka sani idan abubuwa suka kace mai dole ka dawo. Ya gyaɗa kanshi. Yaushe ne tafiyar? Sati mai zuwa. Ya kuma gyaɗa kai. Lokacin ina Abuja ma, ba za mu haɗu ba kenan. Shi kenan, ba matsala sai mu yi magana. Za ka ji saƙo. Ajiya zuciya ya sauke. Fatan shi dama kar ya hana shi da uzurin siyasarsu. Agogo ya duba, 8:30. Kuma Faruk ya ce ƙarfe 9 za su tafi, don haka ya wuce gidan su Fadila. Don Allah fa ku dawo next week ɗin, ta faɗi a marairaice. Kar ki damu. Dadi ba zai hana ba insha Allah. Za mu dawo a sha biki da mu. To Allah ya sa, ta faɗi tana zura takalmanta suka fito falo. A nan suka tarar da Faruk suna ban kwana da mami.
Sannan suka wuce waje suna jiran ya fito da mota su wuce. Suna ta hirar ban kwana, sai kawai ganin mutum ta a gabanta. Gabanta ya faɗi. Bai ce komai ba, kawai ya damƙi hannunta ya kama ja. Azhar, me haka? Ka sake ni mana! Da sauri Ummi ta ruga cikin gida tana haki. Ta ce ga wani mutum can zai tafi da Dila. Kafin ta rufe baki Musti ya fice ma. Faruk ma da ke shirin shiga mota ya bi bayansa da sauri. Ba zan bar ki ba Dila, mu tafi abinmu, mu tafi mu rayu, ba zan ƙara matsa miki ba, ba zan kai ki wajen suma ba, babu mai takura miki, kin ji. Ya buɗe mota ya tura ta ciki, ya zagaya zai shiga, Mustapha ya jawo shi. Yana jiyo ya falla mishi mari. Ya yi wurgi da shi gefe ya buɗe motar, ta fito tana kuka. Ka ƙyale min mata wallahi, in duniyan nan za ta tashi babu wanda isa ya raba ni da ita. Ƙarar wayar shi ta dame shi, tun ɗazu ake kiran shi bai ɗaga ba. Ya zaro ta a fusace zai kashe, hannun shi ya danna wajen green ɗin. Kuma kafin ya kashe, kukan Aimana ya ratsa kunnuwan shi. Cikin tashin hankali take magana. Yaya, kana ina? Aimana, menene? Lafiya? ‘Yan sanda ne suka kama yaya Honorable, wai ya kashe baban Anti Fadila. Mene? Kisa? Wani irin kisa? Wace Fadila? Fadila da ita aka. Ya girgiza kai. Baki ji da kyau ba Aimana. Yaya, da gaske ne, mama ta sani, shi ne suka zo su tafi da ita, wai. Bai san da wayar ta kubce a hannun shi ta faɗi ba. Yana jin kanshi yana wani irin nauyi. Sai abubuwa da yawa suka riƙa zarya a cikin kanshi na maganganun ma da Honorable. Ya tuna lokacin mutuwar da suka riƙa cewa dole ma Dila ta zauna da su. Bai taɓa zato ko tunanin kisa zai shigo cikin lamarin ba. Ya ɗaga kanshi da kire kalli Dila take ta faman shekar kuka a jikin mami. Yana kallo ya Muhammad ya nuna shi da yatsa da alamun kashedi. Amma ba zai iya cewa ga abin da yake faɗa ba har ya gama ya juya. Kowa ya watse, sai shi a tsaye da matacciyar gwiwa. A karo na farko da ya ji ya rasa Dila. Bayan sati ɗaya, da yamma ne Lis, gidan cike yake da baƙi ‘yan uwa da abokan arziki, sai hada-hada ake da kai komo. Hajji Ada ta ratso cikin mutanen wajen, ta samu ta shiga ɗakin da kyar, ta hango mami. Yauwa, ke nake nema, ina amarya? Tana can ɗakinta da ƙawayenta. Har za a tafi ne? Eh, wai ashe tun ɗazu angwayen ma suna ƙofar gida. Ai sai ki zo ku yi ban kwana ko? Ta faɗi tana yin gaba. Amaryar lalle, mu dai ki saki jikinki mu wasa gaskiya. Daga yau fa kenan sai dai a waya idan kika falle kika bar ƙasar nan. Cewar Aisha tana duban Dila da ta yi zaune tun ɗazu tana juya wayarta. Dan yanzu take jin kaɗaicin barin gida, ko aurenta na fara bata ji haka ba. Sai dai ta danganta hakan da nisan da za ta yi a yanzu. Ta buɗe baki za ta yi magana murya Hajji Ade ta dakatar da ita. Ina amaryan ne? Fito! Inna lillahi, ta faɗi. Ai duk suka sa dariya suna tsokanarta. Ita bata ma san a fili ta yi magana ba. Kayan da za ta saka Minal ta miƙo mata ta saka, ta ɗaura mata lafaya. Hajji Ade ta kama hannunta, suna fitowa su Anta Zainab suka sa guda. Sai da ta kai ta har wajen mami, suna zuwa ta rungume ta tsam sai kuka. To kukan kuma na meye Fadila? Ai za mu riƙa yin waya ko? Kar ki damu, Allah ya haskaka rayuwarki, ya sa ƙarshen wahala kenan, kin ji? Ta faɗi tana ƙoƙarin ture kalmomin da a kullum suke mata yawo a cikin kai. Ba dai tunanin kike ba har yanzu. Anta Zainab da ta kula da halin da take ciki ta faɗa. Mami ta girgiza kai. Kamo hannun maman ta ja ta inda ke da ƙarancin mutane. Ta ce wai meye matsala? Abin da ya faru shekaru kusan 20 ne zai dame ki? Ita kanta matar yanzu na san ta manta. Mami ta girgiza kai. Ta ce Fadila ce sila mutuwa ɗanta. Kenta ya sa likita ya ce musu layi ya duba ta kafin su. Kuma sai ya zo ya mutu. Kina tunanin za ta manta? Ita ma girgiza kanta. Ke kika ce likita ya duba Dila a layin wasu? Ta girgiza kai. Ke kika kashe yaron? Ta sake girgiza kai. Don haka ba laifinki ba ne, ko kuma na Dila. Babu bakin da za ta yi mata ya kama ta. Duk abin da kika ga ya same ta, haka ƙaddarar ta take. Don haka ki daina wannan dogon tunanin don Allah. Insha Allah Zainab. Sai da ta ga hankalin mami ya kwanta kafin ta bi ayarin 'yan kai amarya. A can gidan su Mustapha aka kai ta, saboda tun asuba za su tafi Abuja, daga can ne kuma za su tashi zuwa US. Ya Muhammad tunda aka ɗaura auren ya tafi Abuja. A can zai haɗu da ya Ahmad su raka su airport. Da daddare bayan 'yan kawo amarya sun tafi, Umma da kanta ta haɗa mata ruwan wanka ta yi, ta kawo mata abinci ta tsare ta sai da ta ci. Ban ɗauke ki surka ba Fadila, ke da Mustapha duk abu ɗaya ne a wajena, ki saki jikinki kin ji? Allah ya ba ku zaman lafiya ya kawo haske a cikin rayuwarku. Duk abin da kike buƙata ko menene ki kira ni kin ji ko?
Haka ta yi ta kwantar mata da hankali har ta gama cin abincin, sannan ta yi mata bankwana ta tafi ɗakinta. Ba jimawa Musti ya yi sallama, ta amsa muryar ta ƙasa-ƙasa. Ya zo ya zauna yana fuskantar ta. Kina lafiya? Ta gyaɗa kai. Kin ci abincin? Ta sake gyaɗa kai. Sai kuma hawaye suka zubo mata. Subhanallahi. Menene? Ba kya son mu tafi? Mu zauna a nan? Ta girgiza kai. To me? Abba, ta faɗi a hankali. Wata kewar abban da take ji na taso mata. Matsaya kusa da ita ya sa hannu ya share hawayen. Yi mishi addu'a kin ji, idan yana nan zai yi alfahari da ke. Sosai ya kwantar mata da hankali. Za a hukunta su ko? Ya san suwa take magana. Ya gyaɗa mata kai. Ƙwarai kuwa, don sati mai zuwa ma za a yi zaman farko, kuma akwai alamun nasara tunda akwai hujjoji ƙwarara. Kar ki damu kin ji. Ta gyaɗa kai. Ban san wani irin rashin hankali ne a da ba. Na sha ganin abubuwa da dama a tattare da shi, kuma ban mai da kai ba har na aure shi a haka. Ka ga laifina ne duk abin da ya faru. Ba laifinki ba ne. Ta girgiza kai. Akwai fa ranar da ya bar ni a cikin ruwa, cikin duhu da dare, a tsakar titi. Kina kuka? Ya faɗi da sauri da mamaki a fuskar shi. Ta gyaɗa kai. Wani ya baki umbrella? Kallon shi tai. Ya aka yi ka sani? Ya yi dariya. Bayan zaka daren mu ta fara ba. Sai kawai ya rungume ta. Duk halin da take ciki sai da gabanta ya faɗi, amma sai ta kasa ɗagowa, saboda tabbas tana buƙatar rarrashi. Faɗa min, ya aka yi ka sani? Saboda ni ne a lokacin. Ta ɗago ta kalle shi, sai ya kashe mata ido ɗaya, ya mai da kanta jikinsa ya zagaye ta da hannayen shi. Ta saki ajiyar zuciya. Ki daina magana shi yanzu. Kana kishi ne? Eh mana. Na kasa yarda cewa ni ango ne. Ɗan mintsine ni. Kafin ya rufe baki ko ta mintsine shi a cike da ƙarfi. Ahuch! Da sauri ya sake ta yana dafe cikin. Kai ne ai ka ce in mintsine ka. Ta faɗi tana ƙyafta idanu. To waye yake mintsinin ango? Ai amarya ce ta mintsina kayanta. Ya buɗe ido yana kallanta, sai ta sa hannu ta rufe fuskarta. Ya janye hannuwa. Sake faɗa min ni naki ne please. Ta yi dariya ta mai da hannunta tana girgiza kai. Allah kuwa sai kin maimaita. Ta buɗe idon kaɗan suka haɗa ido sai ta yi saurin maida ta rufe. Kai nawa ne. To masha Allah. Alhamdulillah. Lallai kuwa. To, abokan hira, duka-duka da haka labarin Mabuɗin Haske ya kawo ƙarshe. Darasin da ke cikin wannan labarin Allah ya amfanar da mu, kurakuran da ke cikinsa kuma Allah ya mana afuwa, mu ma ya saka haske a tamu rayuwar. Sai mun haɗu da ku a labari na gaba, insha Allah. Taku har kullum abokiyar hira.